كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kaifa takfuruna billah, bayan yayi mana magana akan cewa su fasikai su ne waɗanda suke saba alkawari, suke saba dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan suka fita daga da'asa, sai Allah yake yi mana jirwaye da kaman wanka, yake cewa kaifa takfuruna billahi, yaya za ku kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum amwatan fa ahyaakum, bayan kun kasance matattu sai ya rayar da ku, thumma yumitukum, sa'an nan ya sake matar da ku. Da ba an ce kun kasance matattu, amwatan, kun kasance matattu, fa ahyaakum, sai ya rayar da ku. Sai Allah ya ce thumma yumitukum, sa'an nan ya sake matar da ku, thumma yuhyikum, ya sake tayar da ku, thumma ilayhi turja'un, sa'an nan zuwa gare shi ake mai da ku. Allah ya ce kaifa takfuruna billah, yaya kuke kafircewa Allah subhanahu wata'ala? Kafircewa Allah kashi biyu ne, ko dai kafircewa samuwarsa. Allah ya kiyaye mu, mutum ya ce ba Allah, ba Allah. Akwai su suna nan ko ba ka ba? Suna cewa su kawai ba su yadda, tunda ba sa ganin Allah, ba su yadda da Allah ba. To sai Allah yake cewa ya za ku kafircewa Allah bayan shi ya raya ku, shi ya samar da ku daga babu. Ina fata an gane, wannan shine ma'ana ta farko, yani juhudu wujudillahi subhanahu wataala. Ma'ana ta biyu, kaifa takfuruna billahi, yaya za ku kafircewa Allah ta hanyar tara shi da wani. Fassara ta farko ta hanyar me? Musun samuwarsa. Fassara ta biyu me? Haɗa shi da wani. Ina fata an gane. Saboda haka akwai cin karo a tsakanin wannan fassarori biyu? Babu cin karo, don haka za a iya fassara wajen da fassara biyu, a ce kaifa takfuruna billahi yana nufin abubuwa biyu. Abu na farko, yaya za ku yi musun Allah, musun samuwar Allah, sa'an nan ku haɗa shi da wani, yaya za ku yi waɗannan abubuwa? Wa kuntum amwatan fa ahyaakum, bayan da gaba ɗaya babu ku, kun kasance matattu, fa ahyaakum, sai ya raya ku, thumma yumitukum, sannan ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku, thumma ilayhi turja'una, sa'an nan kuma gare shi za ku koma. Tambaya a nan, sau nawa ake mutuwa? Ni ban taɓa jin an ce mutum ya mutu ya farko, in ba wani mutum a mai gatar da ake ce masa Ahmadu ɗan Burgu, wai ya mutu ya farko, haka ake masa waƙa. Ina fata an gane. To shi ma dai suma ya ko ba ko sai dai mutum ya suma, amma dai ba a mutuwa sau biyu. In mutum ya mutu shi kenan har abada. To amma ya Allah zai ce ya matar da ku, ya rayar da ku, ya ƙara matar da ku, me ake ne? Malamai suka yi fassarori da yawa. Fassara ta farko, kun kasance a cikin Annabi Adamu kuna matattu, sai ya fito da ku zuwa duniya ya raya ku, sannan ya kashe ku a cikin duniyan nan. Sannan ya kashe ku a cikin duniyan nan mutuwa ta nawa? Ta biyu. Summa yuhyikum, sannan ya tayar da ku a ranar lahira. Ina fata an gane. Abu na gaba, wasu suka ce a kuntum amwatan fil arham, kun kasance a mace kuke a cikin mahaifa. Thumma yuhyikum, sai ya rayar da ku a cikin duniya. Thumma yuhyikum, sannan sai ya kashe ku, yumitukum, thumma yuhyikum, sannan ya tada ku a lahira. Ina fatan gane. Wasu kuma suka ce wa kuntum amwatan, kun kasance a cikin ƙasa kafin ma a haife ku, kafin ma a halitta annabi Adam. Kowa ba yana nan ba? Kowa yana nan a cikin ƙasa, ko ba haka ba? Duk daga ƙasa muke, annabi Adam ma daga ƙasa yake. Saboda haka wannan kamar mutuwa ce. Allah saka.
Kamar menene? Mutuwa ce. Kuntum amwatan fa ahyaakum, sai ya raya ku a ƙarƙashin wannan doron ƙasa. Summa yumitukum, sannan ya kashe ku a cikin wannan doron ƙasa. Summa yuhyikum yawmal qiyamah, sa'annan ranar tashin alƙiyama ya tashe ku. Summa ilaihi turja'un. Akwai wata aya da kafirai suke roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa Allah fa ka rayar da mu, ka kashe mu, ka ƙara rayar da mu, ka kashe mu, saboda haka ba mu mu fice daga wuta. Allah ce qalu rabbana arma qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Suka ce ya Allah, ka raya mu rayuwa biyu, ka kashe mu kisa biyu, fa hal ila khurujin min sabil. Shin akwai wata hanya mu fice daga wannan doron duniya? Ina fata an gane. Wannan aya ta cikin suratul Ghafir, wannan aya ta cikin suratul Baqara ce take fassara ta. Ina fata an gane. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbata cewa rayuwa biyu muka yi. Rayuwa wacce da wacce? Nan duniya da wadda za mu yaushe? Gobe kiyama. Sannan kuma mutuwa biyu muka yi. Mutuwa ta farko a cikin mahaifa ko a cikin Annabi Adamu ko kuma a cikin ƙasa. Mutuwa ta biyu kuma a ina? A nan duniya. Ina fatan gani. To wannan shine fassarar aya. Bayan duk an gama wannan kuma me? Sai Allah subhanahu wata'ala kuma gaba ɗaya tattara. Ya ƴan uwa, nan Allah subhanahu wata'ala ya nemi mana gori ne da cewa yaya zan samar da kai kuma ka saba mini. Yaya zan samar da kai ka saba mini shine misalin da ne muku da mota, ko misalin da ne muku da babur, ko da abin hawa, ko da abin da ka mallaka. Ina fatan gane, ka siyo babur ya ki tafiya, idan ka sai da shi, shin akwai laifi? Ba naka ba ne. In ka sa shi a wuta fa, in ka ƙone shi kayanka, akwai wanda zai maka magana? Sai dai ba a barna kuɗi ko ba ka ba. Amma kana da right, kana da ƴancin kai masa abin da ka ga dama, ka sai da shi, ka bayar da shi. Saboda haka duk wanda bai bauta wa Allah ba, shi ganin damar sa ne Allah subhanahu ta'ala ya kona shi. Saboda haka dole ya ƴan uwa mu rinka bauta wa Allah subhanahu ta'ala, kada mu kafirce masa, kada mu yi musun samuwarsa, kada mu yi musun cewa yana ganin mu, mu ringa jin sa a jika. Allah ya fi kusa da kai sama da jijiyar wuyarka. Me Allah ce?
الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن.
Huwa alladhi.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Jazakallahu khair. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halatta muku dukkan abin da yake bayan ƙasa gaba ɗayansa. Bai ce kawai ya halatta muku abin da yake bayan ƙasa ba, sai da ya daɗa jaddadawa cewa fa gaba ɗayansa jami'an. Wannan ma ni'ima ce, ni'imar da Allah ya maka kuma sai ka kafirce masa jami'an. Thumma stawa ila samai, sannan ya nufi sama. Fasawwahunna sab'a samawat, sai ya daidaita ta ya halatta ta sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shine ga komai masani, shi masani ne ga dukkan komai, dukkan komai baya bace masa. Shine wanda ya san tafiyar tururuwa baka a cikin duhun dare a cikin saman bakin dutse, subhanahu wa ta'ala.
San taku nawa ta, ya san me ta taka, ya san ina za ta, ya san abincinta, shi ke kiyaye ta, ba abin da zai danne ta, ba abin da zai murƙushe ta, shi ke kare ta. To wanda ya san wannan kuma yaya ɗan adam zai ɓoye masa komai? Allah ce huwa alladhi khalaqa lakum, shine wanda ya halitta muku ma fil ardi jami'an, duk abin da yake saman ƙasa. Dan haka ya ƴan uwana, ku sani cewa duk abin da Allah ya ce kada ka ci wannan, kada ka ci wannan, kada ka ci wannan, ko kada ka sa wannan, kada ka sa wannan, kada ka sa wannan, shi kaɗai ne yake haramu. Amma dukkan sauran abincin duniya halal ne gare ka. Duk ka ci abin da ka ga dama, ka sha abin da ka ga dama, kawai ka ci haram. Shi kuma haramun ɗin nan abu ne ƙididdigagge: naman alhanzir, abin da ba a yanka sunan Allah ba, naman kare, irin waɗannan abubuwa. Ina fata an gane. Amma wani abubuwan jin daɗi da wasu kayan alatu da boyel da shadda da galila da komai, Allah ne ya halitta dan musulmai, dan musulmai. Huwa alladhi ma khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, duk abin da yake bayan ƙasa naku ne kyauta. Ka saka abin da kaga dama, ka sha abin da kaga dama, ka ci abin da kaga dama, kawai kada ka yi amfani da haram. Da haram da halal, jama'a, wanne fi yawa? Kafin mutum ya ba da amsa ya tuna, da haram abubuwan da aka ce la kar banda wannan, banda wannan, da wanda aka ce sauran duk halal, wanne fi yawa? Halal. Rahamar Allah subhanahu wataala. Dan haka dan wani dan exception ne, exceptions, wasu dan abubuwa haka dan kaɗan, da sauran haka abubuwan da za a sa duka Allah subhanahu wataala ya hore mana su a bayan ƙasa don mu ji daɗi. Ina fata an gane. To idan mun ji daɗi sai mu mai sai mu bauta wa Allah. Ba kawai ka ji daɗi shikenan ka shanta ke ba. Ina fata an gane. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ce sun mastawa ila sama'i, sa'an nan ya nufi sama. Ba wannan aya tana nufin ya daidaita akan sama ba ne. Ba wannan aya tana nufin daidaita akan sama. Domin daidaita tana yin ta'addi ne da ala. Duk inda kuka ji Alqur'ani an ce istawa ala, to shine ya daidaita akan, ya ɗaukaka akan. Ina fatan gane. Amma istawa ila shine ya nufi kaza. Ina fatan gane. Thumma istawa ila samai wa hiya dukhan. Thumma istawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Alqur'ani idan istawa ya ta'addi da ila, ana nufin ya nufi waje kaza. Amma idan aka ce istawa ala al'arshi, to ya daidaita kenan akan al'arshi. Wanda wasu malaman suna fassara wai ya mallaki al'arshi, wanda wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kuma su abin da yasa suka fassara wai ya mallaki al'arshi, ba su ce ya daidaita akan arshi, wai suna ganin yaya za a ce Allah daidaita akan al'arshi. To yanzu wannan mun taɓa yin magana a baya cewa me suka yi a nan? Sun fassara Alƙur'ani da me? Da hankali. Su suna ganin ai Allah bai kamata, wannan katsalandan ne a cikin al'amuran Allah. Katsalandan ne a cikin al'amuran Allah. Allah ya fassara guri ya faɗa, kai ka zo ka ce a'udhu billah, wai bai kamata. Ka fi sanin, ka fi Allah sanin ya kamata. Allah ya ce istawa ala al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, shikenan abin da za mu fassara. Amma saboda su ba su san yaya daidaita ba, shi yasa wasu suka ki fassara. Kuma mun faɗa cewa rashin sani baya kore ku fassara, ko ba haka ba? Za ka fassara shi yanda yake, yanda Allah ya faɗa, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma wannan sananne ne cewa daidaita dai sananniya ce. Allah ya daidaita akan al'arshi, kowa ya gane. Amma yaya ya daidaita? Har da kafa, a'udhu billah, ya har da kafa, ko yake shingida, ko a'udhu billah. Idan ka haka ka gano alkaifu majhul, ya yayi wannan abun ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajib, kai imani kuma dole ne, saboda kai musulmi ne, kai ba kafiri ba ne. Allah ya ce a daidaita akan arshi, dole kai imani.
Ko ku afatu'minuna zaka zama afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, ku imani da wani sashe na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafircewa wani sashe wanda ya daidai da san zuciyarku da hankalinku. Eh, masha Allah, wannan ayar ai ta yi kyau. In kuka ji an faɗi wani ba alqur'ani wanda hankalinku bai kai ba, sai mutum ya ƙiyarda da shi, uzu billah. Saboda haka a nan ayar abin da ake nufi, thumma stawa ila sama, sai ya daidai, sai ya nufi sama, ya nufi sama, sai ya sanya ta mai sama bakwai. Allah subhanahu wataala da sama da ƙasa mai a haɗe su, abu ɗaya ne. Fa fataqnahuma, sai muka raba su suka zama guda biyu. Subhanallah. Sai yanzu wai bayan shekara bai fi 50 ba, bai fi shekara 100 ba, suka gano wai cewa sama da ƙasa da a haɗe take, sai aka yi wata ƙara sai suka rabu biyu. Sai yanzu suka gano.
Big Bang Theory.
To kaji malam mai turanci ya ce me ma?
Big Bang Theory.
Big Bang Theory. Sai kwanan nan ba suna bacci aikin banza. Allah ya gaya mana shekara 1000 da ta wuce, mun fi su sciences. Mu science ɗinmu ba daga mutum yake ba, daga wanda ya halitta mutum yake, subhanahu wataala. Allah duk ya maka wannan, ya raba sama, ya saukar da ruwa, ya halitta ma kayan daɗi, kayan alatu, ɗinya ka sha halal. Ko akwai hadisin da ya hana sha ɗinya? Goruba, gwanda, akwai wani abu kore wanda yake kan jigawan nan.
Kaɗanya.
Kaɗanya malam. Eh, da kaɗanya da kanya malam, da komai ka sha, in dai ba zai cutar da kai ba, in dai Allah bai ci haram ba ne. Saboda halal ba a faɗa, halal ba a faɗa, ba a cewa wa kulu ɗinya wa shrabu kanya, ba a faɗa. Kawai an barka ka je ka sha abin da ka ga dama. Idan ma matarka za ta iya haɗa wani kayan abinci wanda da babu shi, to ta haɗa maka ka sha hani'an mari'a. Ina fata an gane. Duk wannan dan wai me? Dan shikenan a banza? Wallahi tallahi ba a banza ba ne, dan mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-samai. To zan yi tambaya ana. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi sai ya halicci ƙasa, ya halicci abubuwan da yake ƙasa, sannan kun ji, sannan ya nufi sama sai ya halitta ta. A nan me ake nufi? Shin sama aka fara halittawa ko ku sai da aka halicci ƙasa sai aka halicci sama? Santa yayi daidai, ƙasa aka fara halitta, sannan sai ake mai tafiya sama, aka halitta bishiyoyi, aka halitta duwatsu, sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya nufi sama tana mai a matsayin mai dukhan, tana matsayin hayaki, sai ya mai da ita bakwai, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ƙasa aka fara halittawa sannan sama. To amma a cikin suratul nasi'at Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Ko kuka fi ƙarfi ko sama? Ko kuka fi ƙarfin halitta har za ka yi kafirci, kai taurin kai, dan ka ganka murɗeɗe, kai ka fi ƙarfi ko ku sama ta fi ƙarfi? Da halin da ya halitta ka da wanda ya halitta sama, wacce halitta ce ta fi ƙarfi? Sama ta fi ƙarfi ko? Amma kuma wanda ya halitta sama kuma za ka ringa masa ganin kai kana da ƙarfi har kai kafirci. A antum ashaddu khalqan, ku ne kuka fi ƙarfin, kuka fi tsanani wajen halitta, halitta ku shi ya fi wahala ko ku halitta sama? Ku ɗin me kuma? Me aka yi ka? Me aka yi ka? Bakin ƙarfe ma ya fi ka ƙarfi, dutse ma ya fi ka ƙarfi, lagwai-lagwai da kai, ana ɗan zare lafiya shi kenan ba, sai ga mutum saka kallo. A antum ashaddu khalqan am as-sama? To da Allah ya gama magana akan sama, banaha, rafa'a samkaha, fasawwaha, wa aghtasha laylaha, wa akhraja duhaha, Sai ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka sai ya ture ta ko ya matse ta, ta fitar da dutsenta, ta fitar da ‘ya'yan itace, ta fitar da bishiyoyi da hakin. A nan ayar mai ake nufi? Wanne aka fara halittawa a nan ayar? Sama. Akwai cin karo ko ba cin karo? Akwai cin karo ko? Wannan ayar ta ce me? Ƙasa aka fara halitta. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma, sannan wannan yana nuna tartibi, sannan bayan ƙasa kenan sai mai sama. Can kuma an ce a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika. To yaya warwarar lamarin ta? Yaya warwarar wannan Alqur'ani gaba ɗaya ba cin, tun daga Bakara hannasi ba inda yake da cin karo, sai dai in kai ne baka gano ba. Kai ne in ba gano ba sai ka tambayi malam, shi ma in bai gane ba ƙara tambaya, za a samu warwarar lamarin. Yanda lamarin yake shine Allah subhan, akwai amsa biyu akan wannan lamarin. Akwai amsa me biyu akwai amsa. Amsa ta farko shine da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, kuma ƙasa bayan haka sai ya matsa ta ta fitar da bishiyoyinta da tsirranta. Ba yana nufin an halicci sama sa'annan aka halicci mai ba ƙasa ba ne, yana nufin ya haɗa labari ne akan labari, ba dole ya zama ƙasa a saman aka fara halitta. Kawai labari ka jona akan labari, amma kai ka san wanne ne ya fara, ka jona labari akan labari. Misali, ai jiya an yi ruwa, a jiya kuma misali na karya da safe, a jiya an yi ruwa kuma na karya da safe, sai ya zama ruwan da aka yi a jiya tun da asuba ne, kai kuma sai da safe ka karya. Ina fatan gane, don haka kawai jona labari aka akan labari, jona labari aka akan labari, ba dole ya zama labarin da ka faɗa da farko shi aka fara yi. Ina ma ku gane wannan abu? In ba ku gane ba, bari na ba ku wata waƙa wadda za ku gane a cikinta. Wani mawaƙi yana cewa qul liman sada thumma sada abuhu thumma qad sada qabla dhalika jaddu. Qul liman sada thumma sada abuhu thumma qad sada qabla dhalika jaddu. Yace ka gaishe da ko ka gaya wa wanda jinjina ga wanda yayi mulki, sannan ubansa yayi mulki, kuma kafin haka kakansa yayi mulki. Ku jera mun wannan labari. Ka yi jinjina ga wanda ya yi mulki, sannan babansa ya yi mulki, sa'an nan kuma kafin haka kakansa ya yi mulki. Don Allah, a cikin mutum uku wa zai fara mulki? Kaka, sannan sai wa? Sai uba, sannan sai wa? Amman da ya tashi wa ya fara faɗa? Qul liman sada, ka gaya wanda ya mulki, thumma sada abuhu, sannan uban sai mulki. Ba yana nufin sai da ya mutu sannan kuma uban ya karɓi mulki, ko ƙwaƙwalwa ba za ta faɗa haka ba. Saboda haka da Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan haka kuma sai ya matsa ta, tafiyatar da cirranta, ta fitar da tsirranta, ko kuma ya mulmula ta ta ture. To ba ana nufin wai an halicce ta ne mai ba bayan sama ba, ita aka fara halitta kafin me? Kafin sama. Kuma ma magini ya yake? Magini ina yake fara? Ta sama yake fara. Ai akwai magina cikin. Saboda haka ta ina ake fara gini? Ƙasa ake fara gini, sa'an nan sai me? Sai a gina sama. Ina fatan gane. To akwai ayar da take daɗa tabbatar da cewa ƙasa aka fara gina kafin sama, da take daɗa tabbatar da me aya. Saboda haka yanzu muna da aya ɗaya da ta yi magana akan ƙasa aka fara, aya ɗaya ta yi magana akan sama aka fara, sai wata ayar sai ta zo ta tabbatar da dai ƙasa aka fara. Kenan ayoyi biyu sun yi mai sun rinjaye aya ɗaya, kuma dama babu cin karo a tsakaninsu. Allah subhanahu wataala yana cewa qul A innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Shin yanzu za ku ringa kafircewa wanda ya halitta ƙasa a kwana biyu? Allah ya halitta ƙasa a kwana biyu ne ba dan gajiyawa, sai dai ya nuna mana cewa abubuwa bin su ake hankali. Kar ka ji ana tafsiri ka ce gobe nan sai na zama ni ma ina yin tafsiri. Ka ba ban hankali, ka je ka san baki, kuma babu gaggawa, kamar yau ne insha Allah za ka yi tafsiri. Ka je ka san baki, sannan ka san alqur'ani, sannan ka ringa karatu, ka ringa ta karatu, ka ringa ta karatu, wata ran nan ba da dadewa ba shikenan sai ka ji masha Allah, Allah ya buɗa maka. Ina fata an gane. Fi yawmaini, a cikin kwana biyu Allah subhanahu wataala ya halitta ƙasa. Wa taj'aluna lahu andada, shin kuna sa masa abokan tarayya? Zalika rabbul alamin, wancan fa shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Waja'ala fiha rawasi min fawqiha, sa'an nan ya sanya manya manyan duwatsu akan wannan ƙasa. Saboda me? Saboda ta zama kusa. A ajinmu wani ya tashi ya san science sosai, muna yin training akan yadda za ka yi magana a gaban jama'a. Sai ya tashi ya nuna mana yadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya dutse ya zama kusa. Ƙasa bisa ɗabi'arta tana da zamiya, shi yasa ake samun girgizar ƙasa. Girgizar ƙasa ba komai ba ne, saɓawa suke yi. Wannan sai ta saɓawa wannan, sai rami ya faru, sai ta tsage, ko su daki juna ko su saɓa wa juna. Wannan ta zo, wannan ta zo, sai su daki juna, shikenan sai na sama ya mutu. Ko kuma su saba wa juna, sai kaga an samu girgizar ƙasa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sa dutse ya dinga kafawa, ya dinga kafawa, ya dinga kafawa. Abin da yake cikin ƙasan dutse ya ninninka abin da muke gani. Ko mai tsawon dutse, abin da yake ƙasa ya ninninka shi. Don haka ƙasa a dutse Allah ya sanya shi ne kamar mai ma ƙusa za ta kame ƙasa. Subhanahu wata'ala shine rawasiya, duwatsu masu nauyi. Ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, a saman ƙasa. Wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a ƙasar. Wa qaddara fiha aqwataha, ya kaddara lokuta na ƙasa. Qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Wannan ayyukan sanya duwatsu, sa albarka, sanya lokuta, an yi shi a kwana nawa? Hudu. Ina fata an gane. An yi shi a kwana nawa? Hudu. Shi ma dan ya nuna mana cewa abubuwa ana bin su ne daki daki, ba a gaggawa a dukkan lamura. In dai da gaggawa lamura ba su cika cin nasara. Sawa'an lisa'ili ne yayi daidai da amsar mai tambaya, shine ma'anar sawa'an lisa'ili, daidai da amsar mai tambaya. A kwana nawa Allah ya wannan? Sai aka ce arba'ati ayyam, daidai da wanda ya tambaya a bashi amsa. Sai Allah ce summa, bayan an gama aiki a ƙasa, ku duba yadda aka yi daki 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 daki, ko ba haka ba? Aka halitta ƙasa subhanahu wata'ala, sa'annan kuma aka halitta dutse a samanta a kwana 6. Sai ce sun mastawa ila sama'i, bayan an yi wannan sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya nufi sama. Wa hiya dukhanun, tana hayaki. Fa qala laha walil ard, sai ya ce mata da ke da ƙasar, itiya taw'an aw karha, ku zo mun kuna so ko kuna ƙi, ku zo mun saboda mulki na. Qala ta'atina ta'iina, da ƙasa da sama suka ce haba Allah, ya zama maka taurin kai, ka halitta mu maka taurin kai, ai ba wanda zai wannan sai dan adam. Allah ya halitta shi masa taurin kai. Sai suka ce qala ta'atina ta'iin, sai ce za mu, sai suka ce za mu zo muna masu bi, mun bi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu yi taurin kai. Wannan aya mai take nunawa? Ina aka fara halitta? Ƙasa. Kenan tana goyon bayan wannan aya da muke fassarawa mai ma kaifa takfuruna thumma stawa ila menene? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Ina fatan yanzu babu cin karo da juna. Idan wani ya ce to ya za ka yi da suratul nazi'at, sai ka ce masa ai ana nufin labari aka hada da labari, ba ana nufin tartibi ba, ba ana nufin jerantawa. Ina fata an gane. Sai ka ce masa labari aka hada da labari. Wannan fa gaba ɗaya amsa ta farko ce, amsa ce ta farko kan cewa ya za a haɗa ayoyin biyu. Muka ce akwai amsa nawa? Biyu.
Amsa ta farko shine labari aka jona da me? Da labari, baya nufin me? Jerantawa. Yana nufin kawai an jona. Kamar na ce Hamza da Muhammad da Ahmad sun shigo. To a larabci ba dole ya zama Hamza ne na farko ba. Duk wanda ya haka, ina fata an gane. Ba dole ne ya zama, amma an kace Hamza, dakhala Hamza, thumma Ahmadu, thumma Muhammad, to ana nufin Hamza ne na farkon shigowa, sannan Ahmadu, sannan Muhammad. Ina fata an gane. To amsa ta biyu, me amsa ta? Wai suka ce eh, suratul nazi'at, ayar da take magana akan nazi'at haka take. Cewa me? Ƙasa aka fara halitta, sannan aka halicci sama, sannan aka koma ƙasa sai aka yi wannan dahyu ɗin, wannan fitar da tsirran sai bayan an halicci sama. Shine ma'anar wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan ya halicci ƙasa bai yi mata dahyu ba, sai ya halicci sama, sai ya dawo ƙasa, Allah subhanahu wata'ala sai ya matsa ta, ta fitar da tsirranta, ta fitar da bishiyoyinta. Wannan ma amsa ce ko ba amsa ba ce? Amsa ce. An fahimci wannan amsar? Ko da an ce ka maimaita, za ka maimaita, sai ka ce na'am, Allah subhanahu wataala ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka ya cure ta, ta fitar da tsirranta. Abinda ake nufi, sai da aka halicci ƙasa, sannan aka halicci sama, sannan aka dawo ga ƙasa bayan an halicci sama, shine ba'da zalika. Bayan an halicci sama sai aka yi mata dahyu, sai ta fitar da tsirranta. Ina ba ta gane. Saboda haka Alqur'ani ba cin karo, ba inda zaka samu aya ta ci karo da aya, hadisi ya ci karo da aya, aya ta ci karo da hadisi. Wani malami yana cewa duk inda kuka samu hadisi ya ci karo da juna, to ku kawo min shi, zan haɗa muku shi. Sallar la'asar a zo a ce kar ka yi bayan la'asar, kuma a zo a ce in ka shiga masallaci ko yaushe ne kai raka'a biyu, sai kuma mu shigo masallaci bayan la'asar. To ya zami? An ce in ka shigo kar ka zauna sai kai raka'a biyu, nan kuma an hana ka sallah yaushe? Bayan la'asar. To ya za ka yi? Kar ka shigo masallaci. Sai malamai su haɗa hadisan biyu, sai a ce eh, in kara kawai muna zaune yanzu a bayan la'asar, to kar ka tashi kai nafila. Abinda ake nufi kenan. Ko in ka ji marmarin nafila ka kai, amma idan ka shigo abin da yake da sababi to ba laifi, shine ma'ana. Idan zawatul asbab ne babu laifi. Ka shigo masallaci bayan la'asar, ai tana da sababi ko tana da sababi, dan haka idan kai nafilar ka babu laifi, shine ma'anar an haɗa hadisi. Ba hadisin da yake cin karo da hadisi, ba aya da take cin karo da aya. Wannan shine ma'anar thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, sai ya daidaita ta ta zama sama guda nawa? Guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi ga komai Allah subhanahu wataala masani ne, babu abin da yake yana koyi masa subhanahu wataala. To me Allah ya ce?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Jazakallahu khair arama. Allah subhanahu wataala yana faɗa a wata babbar aya. Wannan aya tana da girma da faɗin ma'ana. Shi tafsiri kala biyu ne. Akwai tafsirin da za a yi ta faɗan labaru, labaru, labaru waɗanda ba su dace ma da Alkur'ani. Sai wani aljani ya kaza, sai rambatsu ne kaza, mai kai 70, mai kai kaza, wannan bai dace da Alkur'ani. Kai 70,000, kafa 70,000, hannu 70,000, takwabi ya riƙe 70,000, irin waɗannan labaru ba su dace da Alkur'ani ba, ba su kama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu baya magana ta rashin tunani.
Ka zo ka ce mutum yana da kai 70,000, a kowanne kai akwai ido 70,000, irin wannan bai kamata. Magana ta biyu, tafsiri na biyu kuma shine wanda zai zama kawai iya ayar ake fasara. Wa iz qala, tuna lokacin da rabbuka, ubangijin, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni, ya ce lalle ni ja'ilun fil ardi, irin haka kawai har a sauke, har a sauke. Wannan shi ma lalle an tauye ma'anoni masu zurfi a cikin Alkur'ani. To menene tsaka-tsaki? Shine wanda za a fitar da hikimomi, za a fitar da fa'idoji, za a fitar da ma'anoni wanda Alƙur'ani dama an sauke shi ne domin a san ma'anoninsa, ba ya zama kawai wasiƙa kawai ta karatu ba, baka san me yake cewa. Wannan aya da muka karanta, da za a bi ta daki-daki ana fito da hikimomi hikimomi, to magana za ta yi tsawo. Babbar aya ce, sai dai mu ɗan taɓa abin da za mu taɓa. Allah subhanahu wataala ya cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni mai sanya halifa ne a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya a bayan ƙasa wanda zai barna a cikin ta, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, bayan mu muna yin tasbihi tare da gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka, bayan mu ne maka haka kuma zaka samu wata halitta ka dora a bayan ƙasa? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai ce ai na san abin da baku sani ba. To menene munasabar, me hikima na kawo wannan aya bayan huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat? Hikima ta kawo wannan labari na halittar Annabi Adamu, da yanda ya gwagwarmaya da mala'iku, da yanda ya gwagwarmaya da shaiɗan, da yanda aka halitta matarsa, da yanda shaiɗan ya yi sanadin suka dawo ƙasa muke noma. Shaiɗan ne dai ya ɗora ma wannan wahala. Ina fatan gane. Ba ya cika maƙiyin mu ba, muna cikin aljanna malam muna fantamawa, ya dawo da mu gurin da sai mun tuka mota, sai mun sha wahala. Da jirgi kawai zaka ɗi kai ni ka tsalle ɗi kalli kaza, amma sai ka sha wuya, ka sha wuya. To me munasabar kawo ayar? Kawo ayar an kawo ne dan a nuna maka asalinka, a nuna ma asalinka ta fuska biyu. Ta fuskar farko, kasancewa daga ina kake, daga ƙasa kake. Don haka babu fuskar girman kai daga mutumin da yake daga ƙasa. Allah bai halitta ka daga gold ba, Allah bai halitta ka daga zinare ba, Allah sai halitta kakanka wanda annabi ne daga ƙasa. Don haka jikansa ai bai kamata ka girman kai ba, ko ba haka ba? Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, ai Allah ya gaya mana cewa mu bauta masa, kada mu zama kamar fasikai, kada mu zama kamar munafukai. Saboda haka ya yi mana, ya halitta mana ƙasa, ya halitta mana sama, ya yi mana bishiyoyi domin mu bauta masa. Sai Allah kuma ya nuna maka girmanka, inda ya girmama ka, ya ɗaukaka ka akan mala'iku, ya ɗaukaka kakanka akan mala'iku domin ka ƙara bauta masa. Shi ne dalilin kawo wannan aya. Allah ya kawo mana wannan aya ce domin mu san matsayin mu, su waye mu, ya aka Allah ya ɗaukaka kakanmu akan mala'iku subhanahu wataala. Ba sa bauta masa, ba sa saba masa mala'iku, amma duk da haka Allah ya ɗaukaka ɗan adam, jinsin ɗan adam akan mala'iku. Domin me? Haka kawai ba hikima? A'a, domin mu bauta masa subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna lokacin da Allah subhanahu wataala ya gaya mala'iku cewa zan sa halitta a bayan ƙasa. Nan akwai hikimomi da yawa a cikin wannan wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hikima ta farko shine ashe shugaba ya kamata ya zama mai shawara. Ku duba Allah subhanahu wata'ala, amma sai da ya gaya wa mala'iku me zai, ba kawai gani suka kawai ɗan adam an halitta shi, sai da ya gaya musu me nake so na yi a gwamnati na subhanahu wata'ala. Duk shugaban da yake shawara ba zai sami yan adawa, duk shugaban da yake shawara ba zai samu masu rashin fahimtarsa. Don wani aikin za ga shugaba yana yi amma ba a ma san me asalin aikin ba. Misali aikin ya zo a ƙarshen wata, kuɗi kaɗan aka bayar, sai a ga aikin baya tafiya, sai a zaton da wani abu. Amma da ka faɗa, Ya ƴan uwa, ina nufin zan yi kaza, me ra'ayinku? Idan dai ma gaskiya kake, zaka samu masu ayyada. Ina fata an gane. Ita shawara tana da fa'idoji da yawa. Na farko dai, ita shawara ibada ce. Duk wanda bai san shawara ibada ce ba, daga yau ya sani. Zan yi tafiya, ko zan yi aure, ko zan yi kaza, ko zan sai kaza, ko zan tafi makaranta kaza, ka je ka samu wanda yake da tunani, wanda ya san harkar, ka ce da Allah, me ra'ayinka? To kai ya kamata kai gaskiya, ka ɓoye masa gaskiya. Ina fata an gane. To wannan abin da kai ya ɗan uwa, kayi ibada, don Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ka nemi shawarar ya Rasulullah a cikin lamuran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tunani, ya fi kowa zurfin tunani, ya fi kowa takawa, amma Allah ya ce ka shawarci sahabbai. Da haka duk wanda ya shawara ya yi ibada. Wa shawirhum fil amr. Abu na farko. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, idan ka faɗa a kuskure, to ba wanda zai zarge ka. Ana sayan misali shanu dere da nardi, sai ka je ka ce, ya kai malam wane, ina so na sai shanu, wanne kake ban shawara? Yace je ka sai dere. Wannan ma ya je samu, je ka sai dere. Wannan ma ka je shawara, je ka sai dere. Da ka je ka sai dere, sai dere ya kaka. Aka ce wani ba da ya sai nardi, ai da abin ya yi daidai. Ya ce a ba wanda zai zarge shi, mutumin nan sai da ya shawara, ya samu malam wani, ya samu Alhaji wani, kuma yanzu nan ya zo babur ɗinsa ya kakare, bai sai lifan ba, sai je can, bai sai kaza ba, sai kaza, sai ku zo ku zarge shi. Ba wanda zai zarge ka a society. Amfanin shawara kenan, ko ba haka ba? Saboda haka mu ringa yin shawara. Har Bilqisu ma sai da ta yi shawara, mace ma sai da ta yi shawara. Qalat ya ayyuhal malau, ya ku taron mutane, injina na Bilqisu da ta ga wasiƙar Suleiman ta je ku ta karanta wasiƙar Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wannan wasiƙar daga Suleiman take, kuma da sunan Allah aka yi ta, mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina, kar ku yi min girman kai yake Bilkisu da mutanen ki, ku zo mun kuna musulmai. Shikenan sai ta daura ayi da kanta? A'a, qalat sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron mashawarta, aftuni fi amri, ku yi mun fatawa, ku ban shawara a cikin lamarina. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ban kasance ina yanke wani al'amari ba har sai kun yi shaida. Za ta samu matsala a mulkinta? Ba za ta samu matsala a mulkinta. Saboda haka shawara tana da amfani, amma ba za ka je ka samu shawara wanda ka san ba zai taɓa baka shawara daidai ba. Shi duk sanda ka zo neman shawara sai ya baka gurguwa. Za ka je ka same shi? Ba kana da hankali ba? Ka san waɗanda suke da amana, ka san waɗanda suke da dattako, waɗanda sun san jiya, sun san yau, sun san harkar da kake kai, idan neman makaranta ne, in neman admission ne, in menene ma, sun san matsalar, sun san matsalar. Sai ka je ka nemi shawara su. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhad. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku me zai. Haka ya kamata mu zama. A cikin gidanka misali za ka yi wani aiki, sai ka tattaro iyalan har ƴaƴan. Assalamu alaikum ya ana, alaikum salam ya baba. To ina so in yi ɗaki a nan, in yi ɗaki a nan, ko ina so in yi bene, ko ina so in yi kaza, ya kuke gani? A'a baba, a sa fuskarsa daga nan. Shi a'a, ba ka gano rana za ta zo ta haska mu? Ai ba a yin bene ya Muhammadu ta fuskar da rana take faɗuwa. Sai ta haska mu, ai ta sa ɗakin yayi zafi. Kaga yaro ne, bai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. Sai to ke uwar gida, me kika ce? Gaskiya ina ga ban na son bene, ƴaƴana za su ringa faɗuwa. Shi to yayi. To amarya, mai kika ce? Gaskiya ni ina son bene domin ina son dan mulki haka. Ko ba haka ba? Sai a tare a ce a'a to gaskiya yanzu dai muna da halin bene, amma ba za a yi bene ba sai kaza. Ai shawara a tattauna a samu matsaya. Wallahi ba wanda zai adawa da. Amma sai ka zo sai kai bene, amarya tana son bene, uwar gida ba ta son bene, ƴaƴanta suna ta dungurowa. Ka haɗa rigima, ba kai shawara da su ba. Amma in kai shawara to da bakinki aka yanke, da ke fa aka zauna aka yi shawara. Kuma in zaki zo ki kawo matsala. Dan haka ya ƴan uwa, duk wanda zai shawara ba zai samu failure ba a mulkinsa, ko a cikin mulkin gidansa, ko a mulkin unguwarsa, ko a mulkin jiharsa, ko a mulkin ƙasarsa, ko a jagorancin al'umma. Kwata-kwata shawara tana da amfani ya ƴan uwa. Allah subhanahu wataala ya gaya wa mala'iku me zai kafin yayi.
To tambaya a nan, idan aka fassara ayar da shawara kai tsaye, gaskiya wasu malamai suna ganin bai kamata. Don haka ana ganin labari Allah subhanahu ta'ala yake ba su, labari yake ba su, ba neman shawara sai ko da neman shawara ce to ta sigar labari. Allah subhanahu wata'ala ya wuce yayi nemi shawara da me da mala'iku dan zai kaza har sai ya shawarci wani dan adam. Haka wasu malamai suka fassara. In ka fassara da wannan kana ƙoƙarin tsarkake Allah, babu laifi. In ka fassara da wancan kana ƙoƙarin mu koyi daga Alqur'ani, mu koyi daga Allah yanda yake ta'amuli da mala'iku domin mu samu nasara a mulkin mu. Daga fassarorin biyu babu laifi, ina fatan gane, domin babu cin karo a tsakaninsu, ina fatan gane. To menene abu na gaba a cikin sirrin da za mu ɗauka a nan? Ashe dole a samu shugaba a cikin al'umma. Inni ja'ilun fil ardi min khalifa. To me hikimar a samu shugaba a cikin al'umma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum uku za su yi tafiya sai an samu shugaba shi. Dole ɗan adam ba zai tafi sai da shugaba. Yanzu idan matsala ta taso shikenan ba wanda zai zama zai magana da yawun, wannan ba hikima bace. Kowa ra'ayinsa daban-daban daban-daban daban, duk masallacin nan mayun. Dole sai da shugaba, dole sai da shugaba wanda zai yi adalci, wanda zai yanke hukunci, wanda idan an yi sata zai kama ɓarawo, wanda idan wani ya kashe wani shi ma zai kashe shi. Da ba wanda zai kashe wani ba hukuma, ai da jama'a an yi barna. Da ba hukuma da jama'a an yi barna. Saboda haka hukuma ita ce al'umma. Da ba hukuma yan uwa ba za mu yi addini. Da ba hukuma wallahi ba za mu yi addini. Da hakan hukunci yake da muhimmanci. Wasu malaman sukan abbara wannan matsalar da cewa siyasa za ta iya zama siyasa, muhimmancin siyasa. Yanzu idan mai girma gwamna ya ce kar a fito a yi tafsiri, wallahi ta zauna. Saboda matsalar tsaro yau kar a fito a yi tafsiri ya koyi al'umma jihar Jigawa, shikenan zance ya kare. Ina fata an gane. Ashe muhimmancin jagoranci yana da muhimmanci har addini. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma akwai hadisi da wasu suke kafa shi wanda ba su fahimce shi. Shine dole mutum ya zama yana da shugaba. Dole mutum ya zama yana da shugaba. Wanda ya mutu a wuyansa ba shugabanci ya mutu mitatan jahiliya, mutuwa ta jahilci. Shikenan sai su samu wani mutum sai su ce shine shugabansu, sai kuma su dinga zagin shugaban da al'umma ta zaɓa. Sawa'un ya hau ne da nassi kamar yadda aka naɗa sayyidina Abubakar, ko ya hau ne da shawara kamar yadda aka naɗa Sayyidina Umar, ko ya hau ne ta ƙuri'a, ko ya hau ne a sirrance, ko ya hau ne da bakin bindiga. Ko da bakin bindiga shugaba ya zama shugaba, wajibi ne a yi masa da'a ya uwa. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Wajibi ne. Idan kai kace ba za ka yi da'a ba, ni nace ba zan da'a ba, za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Dan haka dole ka kaskantar da kanka, kai haƙuri da wanda Allah ya dora maka, ko da kai fari ne shi baki ne, ko da kai ɗa ne shi bawa ne, ko da kai kana da matsayi babba, gidanku gidan girma ne, shi kuma gidansu ba gidan girma ba ne. Idan dai zama shugabanka, ko a tafiya, ko a ƙaramin shugabanci, ko a babban shugabanci, ya kamata ka zama mai tunani, mai biyayya. To wancan hadisin ya yi. Wancan hadisin yana magana ne akan as-sultan, akan wanda yake da al-hill wal aqd, yake kullewa ke kwancewa, ba ana nufin kawai shugaba haka ba. Ina fatan gane. Shikenan sai mu zo mu ce yanzu Malam Abdul Warisu shikenan kalas shine shugaba na, ni Malam Abdul Warisu ba yanda za a yi, domin in na mutu ba ni da shugaba, na mutu kafir. Malam Abdul Waris yau idan na zo na ce Malam Abdul Waris ina jin fa na daina shugabanci nan, gaskiya yau ba kai ne shugaba na, zai iya dawo da ni ƙarƙashin sa? Zai iya dawo da ni ƙarƙashin sa? Ba zai iya ba. Don haka ba wannan shugaban ake nufi ba. Wannan shugaban kawai sai mutane su naɗa shugaba a Najeriya da ɗan rawaninsa ko da menene a ce shine shugabana. A'a, ba shi ake nufi ba. Wanda yake da kuwa ake nufi, wanda yake da sulta shi ake nufi. Duk wanda ya zama shugaban ka kai masa biyayya, ba wanda ka naɗa. Ina fata an gane. To wannan shi ake nufi da wannan hadisi.
Sa'annan daga cikin fa'idar da za mu samu a wannan aya shine muhimmancin jini, muhimmancin kare jini da kare dukiya da kare mutunci da kare rai. La qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a, su zubar da jini. Sai suka fara faɗar alfasad wa safku dima, barna a bayan ƙasa da zub da jini. Saboda haka zub da jini babbar matsala ce. Allah ya raba mu da duk abin da zai haɗu na zub da jini, duk abin da zai kai mu ga kashe wani. Allah Ubangiji kiyaye zuciyar mu. Saboda haka ya ƴan uwa, a daina yawan fushi. Yawan fushi matsala ne. Sai ka je ka buge mutum shikenan ya mutu, ko ka jefi mutum da wani abu kana ganin kamar abin nan ba, saboda fushi kawai sai ka ga shikenan ka zub da jininsa. Jinin ran musulmi guda ɗaya kuma ya fi Ka'aba a wajen ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jinin mutum musulmi guda ɗaya ya fi Ka'aba. Ina fata an gane. Bari a taƙaita. A ƙarƙashin wannan aya za mu ga muhimmancin tasbihi da hailala. Muhimmancin tasbihi da hailala. Ya kamata ɗan adam musulmi na gari, Ahlus sunna, ya zama mai yawan zikiri, yawan zikiri, yawan zikiri. Mai mala'iku suka ce, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Saboda haka koyaushe tasbihi, hailala, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya yawaita a rayuwar mu, yawaita a rayuwar mu. Amma zikiran ba sai an yi da ƙarfi ba, ba sai an yi kuma a bayyana kowa ya ji ba, amma dai ka zama mai yawan zikiri. Ina fata an gane. Wazkur rabbaka fi nafsika, kai zikirin Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarru'an, kana mai kaskan da kar kai wa'azi kan zikiri kana jin eh masha kai fa ni fa ni ne fa ni ne sarkin eh kun gane. Karkari kana jin kai, tadarru'an Allah ya ce kana mai kaskan da kai. La ilaha illallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wasallam. Kana mai kaskan da kai, tadarru'an, kana mai kaskan, wa khufyatan, kana ɓoye, kar ka zo gaban jama'a. La ilaha ayyo tasbihin da ne kai ya kan miliyan 2, ai ya kai miliyan 2 daga jiya zuwa yau dai kan gaskiya abun ba a ci tasbihin nan dai kan ai ba magana mal. Tadarru'an wa khufya wa duna al-jahri min al-qawli, ba sai ka bayyana da magana kowa ya zo ba, kuma ka rufe bakinka ba haka, kuma kai kana nufin kana ta cewa la ilaha illallah. A'a, sai ka motsa harshen, ko da ba wanda ya ji, harshen ka ya ringa motsi. Wa duna al-jahri min al-qawl, Allah ya ce bil ghuduwi wal asali, da rana da dare. Saboda haka zikiri da safe, zikiri da hantsi, zikiri da rana, zikiri da yamma, zikiri da dare, lokacin bacci, lokacin kwanciya, tashi daga bacci, shiga ban daki, fita masallaci, kai komai zikiri, komai la ilaha illallah, bismillah, la ilaha illallah, bismillah, shiga mota, hawa mota, sauka mota, komai zikiri ya kamata ya yawaita a rayuwar mu. Ina fata an gane. Sa'annan kuma inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Kenan idan Allah subhanahu wata'ala ya buɗa ma ilimi ka kai girman kai, dan har yanzu baka ma fara ba, baka fara ba ma ta. Mala'iku da suka ga Allah ya ba su ilimi cewa to fa zai yi halitta, sai ya ƙara kimsa musu wani ilimin cewa amma fa idan an yi halittar nan za su yi barna a bayan ƙasa, za su zubar da jini. Sai suka ce, ya Allah, to ya za ka halitta su ka bar mu? Ya za ka halitta su ba za ka wadatu da mu ba? A wata fassara, ba za ka wadatu da mu masu tasbih sai ka halitta masu sabo. To su kuma ba san cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, kaɗan suka sani daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai zan halitta annabawa a cikinsu, ai zan halitta salihan bayi a cikinsu, ai zan halitta shuhada a cikinsu, zan halitta, zan halitta, zan halitta, zan halitta siddiqin, shuhada, anbiya. Ha? Sa'annan ba san cewa akwai waɗanda za su zama suna tsarkake ni ba. To saboda haka idan Allah ya baka ilimi kada ka yi girman kai. Ina fatan gane. To malamai suke cewa shin ya halatta a yi shugaba biyu a lokaci ɗaya? Malamai suka ce gaba ɗaya bai halatta.
Haramun ne an tsita shugaba kai ka kawo wani shugaban, ka kawo rarrabuwar kai a cikin al'umma haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ataku wa amrukum jami'an ala rajulin fa arada an yashqa asakum faqtuluhu ka'inan man. Duk wanda kuka kasance kuna ƙarƙashin jagorancin mutum ɗaya sai ya kawo hargutsi ya zo ya ce sai an yi wa wani ma jagora, to ku kashe shi, sallallahu alaihi wasallam, kowa shi. To amma wannan hadisin ba kuma yana nufin daga an tsaye da shugaba a wannan jam'iyya a wannan gari sai wani ya zo ya ce kaza shikenan sai mu ɗauki takobi ba, ba haka yake. Ina fata an gane. Duk wanda yake shi shugaba ne, gwamna ko shugaban ƙasa shine wanda zai iya sa hannu a kashe mutum idan yayi hukuncin kisa. Ina fata an gane. Saboda haka addinin musulunci yana da tsari, ba iya ka ji hadisi ɗaya kawai sai ka ɗauka ka je ka dinga amfani da shi ba. A ai annabi ya ce duk wanda kuke da shugaba sai kawo muku wani zai sa gutsa ku kashe shi, shikenan dan abu kaɗan a gari ko a ƙasa ko a jiha shikenan sai ka ɗau takwai. Ba haka aka ce. Wai wani mutum ne ya karanta hadisi ya iya tada baki kenan kawai sai ya ɗau littafi sai ya buɗa sai ga babu ma ja'a fi qatlil kilabi, baban abin da ya zo na cewa a kashe karnuka, shikenan. Ya ce masha Allah, ai malam da ya ɗau guduma da duwatsu da radi da randuna da mai a duk inda ya ga kare sai ya kashe shi. Duk inda ya ga kare, walan wani ɗan karen shi yake masa farauta, wani ɗan karen shi yake masa gadi, ko ta shanin da yawa karen zai aika je ka kaɗo min wancan dabba, wallahi sai je ka mutu. Shi yake gadi, ‘yan fashi sun masa yawa, sun masan addabe shi, sai ya sa karnuka daga sun zo ya kora su, ko ya masa alama cewa fito ga suna, sai ya shirya, ko ba haka ba? Duk inda ya ga kare sai ya kashe shi. Bai san cewa kuma akwai, kana gama babu kuma babu ma ja'a fi rukhsati min zalik, babban abin da ya zo na cewa an yi afuwa, an soke wancan hukunci, yanzu ba a kashe kare sai guda ɗaya. Wa jiya mun karanta, wa zai tuna mana? Mahaukacin kare mai cizo shi kaɗai aka ce a kashe. To saboda haka daga ka ji hadisi kawai sai ka ce a ai na ji an ce kaza, za ka ɗauka ka ringa aiki da shi. Ina fata an gane. Malamai suka ce ba a haɗa shugaba biyu, wasu kuma suka ce za a iya haɗawa. Yaushe za a iya haɗawa? Idza taba'ada albaladan, idan garin biyu suka yi nisa, lamuran wannan gari ya yi wahala su dinga ɗauko wa kome ya faru a kawo wa shugaban wannan gari, ya yi wahala. Ina fatan gane. Saboda haka babu laifi nan a yi shugaba, nan ma me a yi shugaba. Haka malamai suka ce. Ina fatan gane. To tambaya nan, sai aka tarar da shugaba yana barna. Jama'a duk wannan fa a ƙarƙashin wannan aya ne, ni ja'ilun fil ardi khalifa. Malamai sun yi dogon bayanai masu bala'in muhimmanci, ko da yake ba bala'in muhimmanci, masu matuƙar muhimmanci akan shugabancin nan. A cikin wannan ayoyi ayan nan, wa id qala rabbuka, ya yan uwa da sirrika da yawa. Wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sirrika ne kala kala, kowanne sirri ba surutu ba ne, kowanne sirri zai gyara rayuwarka, zai gyara rayuwarka. Malamai suka ce sai aka tarar da shugaba yana barna, ya za a yi masa? Shikenan sai mu ce ai wallahi mu cire shi, a cire shi, a cire shi, ye ban yadda ba, shikenan sai an cire, sai an cire, sai an cire, sai an cire, shikenan sai a je a cire shi. Malamai suka ce ba haka ake, ku yi haƙuri da shi, ko da yana fasikanci, ko da yana sata, wallahi idan kuka yi ƙoƙarin ku tumɓuke shi, ƙarfinsa ya fi naku, ku zai ta kashewa, sai al'ummar ta zamo babu zaman lafiya. Don haka haƙuri ya kamata a yi musu addu'a. Allah ya ba mu solution. To in yana barna za a yi da shi addu'a. Addu'a tana maganin komai. Ya Allah ya gyara mana shi, Allah ka gyara mana shugabanmu. Jama'a wannan ita ce sunna, ba sunna ita ce zafin kai ba, cewa duk wanda ya yi daidai sai an yi fatali da shi. Sunna ba ita ce zafin kai ba, sunna bin nafsi, mai Allah ya ce ba san ra'ayinka ba, ni ma san ra'ayina ne a fito mana, ko ba ka ba? Amma haka Allah ya ce ba haka Allah ya ce ba, dan haka sai na bar san raina, Sai in dawo abin da Allah ya ce, sai a zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya. Saka idan an ga shugaba yana barna, malamai suka ce ba a cire shi, haƙuri ake da shi. Ina fatan gane. Sai lokacin da illa an tarau kufran bawahan, sai in kun ga kafirci karar ana yi a doron ƙasa, ba wani saye-saye, to idan ku kana da iko ba zai jawo fitina ba, cire shi ba zai jawo barna ba, sai a ce malam wane, a Alhaji wane, a yi haƙuri, shikenan daman ba wani barna ko ba wani conflict, ba wani zub da jini, shikenan sai a ce to malam wane ka yi haƙuri, bari a saka malam wane. Ina fatan gane. Shikenan sai a zauna lafiya. Ina fatan gane. Sai an san cewa cire shi da za a yi, ko da yana barnar, ko da an ga kafircin, cire shi da za a yi ba zai jawo barnar da tafi mai ba, da tafi da. Saboda haka ya Allah Ubangiji ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ba abin da ya fi zaman lafiya ya uwana. Da ana matsaltsalu a baya a ƙasar nan, sallah gagara ce. Jama'a, haka ne ko ba ka ba? Sallah wallahi gagara ce, ba za ka fito masallaci ka jami'i. In aka ce 6 ka shiga gida, ba kai saka fito ka yi isha ba da magariba. Ina fatan gane, ashe shi ne shugabancin nan shi zai sa mai sallah lafiya, mai zaman lafiya. Shi yasa wasu malaman da suka fassara shugabanci da siyasa, sai aka ce da za a zo ana sallah, da za a zo ana sallah za a yi zaɓe. Ƙuri'ar masu sallar nan za ta sa kafiri ya rinjaye, ku bar sallar ku je ku yi zaɓe. Malamin ya faɗi wannan, shikenan sai aka haushi. Wallahi ya ce a bar sallah ma a yi siyasa, a bar sallah a yi, kuma ba haka yake ne. Ina fatan gane, yana nuna muhimmancin jagoranci. Allah Ubangiji samu dace. Shugaba ana so ya zama namiji, ba a so shugaba ya zama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gari ba zai taba ci gaba ba, al'umma ba za ta taba ci gaba matsarar suka sa mace a matsayin shugabansu. Ina fatan gane, saboda haka babu nas, ana son shugaba ya zama da, ana so ya zama musulmi, ana so ya zama mai hankali, kar a sa shugaba wawa. Inda za ku iya, sai dan ba ku sani, bayan kun sa shi sai ku ga yana wauta, idan ta yi yawa za ku iya cire shi ba tashi hankali, sai a ce Alhaji wani ka huta. Idan da matsala a bashi, sai a ta addu'a Allah Ubangiji shirye shi ya daidaita shi. Ina fatan gani. Ci gaba da fassara wannan aya, Allah subhanahu wataala da ya ce wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika. Wannan ba yana nuna suna fito na fito da Allah ba ne. Ko ataj'alu fiha, haba ya Allah, yaya zaka sanya a cikin man yufsidu fiha, wanda zai barna a cikin ta, wa nahnu nusabbihu bihamdika, mu muna yin ba itirazi suke ga Allah ba, fito na fito suke wa Allah. Suna nuna ya Allah subhanahu wataala kada ka halitta a iya ilimin mu da ka ba mu, kai ne da mun ka ba mu wani ilimi, kada ka halitta wanda zai ringa barna a bayan ƙasa. Ina fatan gane. Saboda haka idan ka kawo shawara sai ga wani yayi zafi, wataƙila ne yasa alheri ce, ya kamata ka fahimce shi, ya kamata me ka fahimce shi, kada ka sa shi shi ma kuma kai zafi shi ya zafi, sai a kasa fahimta juna. Sai ce wani ya kake nufi ne, na ji kamar magana taka da zafi. Sai ce a'a ba zafi ba ne, ai ina gano kaza kaza. Sai ka ce eh lalle kai gaskiya. Ina fatan gane. Saboda haka shawarar nan ina ƙara jaddada ta, lalle za ta zama me, za ta zama ta gyara abin da yake a tsakanin. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik. Me suke nufi wa nahnu nusabbihu bihamdika? Malamai suke mata fassara biyu, cewa ya Allah subhanahu wata'ala mu mai da mu matsayin Adam, mai da mu a bayan ƙasar, mu ringa yi maka biyayya. Ko abinda wasu malaman suka ce kenan, nahnu nusabbihu bihamdik, yaya zaka bar mu ka ki saukar da mu ƙasa, ko ka ƙi kai mai da mu halifa dama, yaya zaka bar mu ka sa wani jinsin halitta matsayin halifa ka bar mu? Shine wannan ma'ana ta farko. Ina fatan gane. Shine suna ganin cewa su a sa su zama halifa. Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani, cewa akwai matsaloli, akwai wuta, akwai aljanna, amma idan na bar ku a nan gaba ɗaya babu wanda zai saba mu. Ina fatan gane, shine ma'anar inni a'lamu ma la ta'lamun. Fassara ta biyu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Yaya za ka halitta wanda ka san ɗabi'arsa shine yin sabo, shine ɗan adam? Suna ganin cewa a bar a halitta wanda ba zai yi sabo. Ina fata an gane. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani. To menene wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya sani ba ku sani ba? Shine cewa Allah zai halitta a cikin wayannan 'yan adam ɗin me bayi nagari, annabawa salihai. Ina fata an gane. Wasu malaman suka ce a'a, inni a'lamu ma la ta'lamuna, aina halitta wuta da aljanna. Idan suka yi wannan fasadin ma, an suka zubar da jinin ma, ai ina da maganin su. Shine ma'anar me inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da me ba ku sani. Ina fata an gane. Karfe nawa? 6:20. To ina ga a nan za mu tsaya, sai gobe sai mu dora akan insha Allah inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah Ubangiji ba mu ladan, abinda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.